Har yanzu ya ce wai shi ba tare yake da suwa ba. Wannan abin da ya sa jiya da daddare bayan sallar isha wani ɗan uwa ya kira ni ta waya, yana cikin magana sai ce malam abun nan ya zama jarabawa. Sai na ce menene ya faru? Ce abun ya bani tsoro. Ya ce na kira wani, shi bai gaya mu wanda ya kira din ba. Ina mashi batun ya batun zaman Ashura, ya ce za a yana, ya ce za a yi tare, sai ya ce muna nan dai za mu yi shawara. Ya ga musu sai ce ya kira mutum daga Markas, sai ya ce mashi suna nan za su shawara. Sai ya ce wani abin ya zama bala'i. To dai ga musu sai ya ce to shi kenan Allah ya sa shawara su ta fara kan umarnin jagora. Abin da ya ban tsoro a yau kuma sai wata wannan sake zuwa mu bayan an riga an yi an fita an sanar da cewa za a yi sama, kuma an yi magana da waɗansu da suke zama ta, amma wasu sun ambata da bakin su cewa su sun shirya a can za su yi zaman su, ba suna kuma da masuliya ba za su bari zuwa hana ba. To yanzu idan an mutu ya ganin yanzu duk da wannan magana da malami bai kamata ya bari ya zo a haɗu ba, wa yake biyayya? Da wa yake tafi? To abin da ya sa ma wannan magana a nan sai na sake an sake sakin wani sanarwa. Da'irar Kano da kewaye tana gayyata zuwa zaman Ashura za a fara gobe a Makka. Sai na ce to da'irar Kano mai wakili ko mara wakili? Ya kamata mu sani wacce da'ira mai wakili ko mara wakili. In mai wakili ce ga ta fara a nan yau. A ina Shek Tura yake zama Ashura? Inda gaske ne ana goyon bayan Shek Tura, ya za a zama Ashura? Ku yi haƙuri da magana ta kowa. Amma abin da ke cewa ya kamata mu wa kanmu luɗufi, mu tausaya wa kanmu. Mu tausaya wa kanmu. Zan ba da shawara ga waɗannan ƴan uwa namu, musamman waɗanda suke ganin suna jagoranta abu. Idan jagoranta ne, a baya a maganganun da muka yi na faɗi cewa lallai mun so a haɗa kai da kuma kiran da muka yi na haɗa kai da kuma mun yawo tsawon sama kusan shekara guda guri da guri zama da mata a haɗa kai. Mutane sun ƙi da haɗa kai, mun musu uzuri cewa wannan bambanci ne wata in na fahimta ba su fahimce mu ba su fahimce su ba, suna da uzuri. To amma yau da jagora ya magana, bayanin ya fito mutawatir, da za ku da uzuri sai mu ce yanzu ba su gane ba. To gaskiyar magana masu yawa an su kansu faɗa don Allah su saki wannan ra'ayin su zo a haɗa ya bai ɗaya. In ba za saki ba waɗanda su kuma ake jan su in ma'atin kamar ƙwallo a buƙatar da to ya kamata su gane cewa to yau ga umarnin malam wasu sun ce masa a'a, za su ci gaba da su ko za su kawo inda ya kamata su zama. In kuma su masu jan suna da wani mai ja musu da zali a sama to ya musu faɗa in za su. Amma dai na sani gatan mu shine mu tattara mu dawo inda malam ya ce mu haɗu, mu zo mu haɗu. Inda ƙaiƙayi a zuci a zuba. Na yi magana a nan a kurkurwa na ce idan wani na da jin ƙaiƙayi ko ai ma juna ya fiya. Da na fita babbar na bar garin ban je gida ba ne ma ya ce wai me nake nufi da ai yafiya? Ya san ce ai yafiya. Na ce eh abin shi nake nufi. Wannan yafiya ita nake nufi. Yanzu Allah ba bai ce a yafe ma juna ba? Bai ce a rubuta tafi tare ba? Wani uzuri wani yake da shi wajen ya ce ba zan tafi da wani ba a daidai yanzu? To gaskiyar magana su wannan saƙonni ba laifi ya ba laifi yana da kyau ya samu waɗannan ƴan uwa. Gaskiyar magana su yi haƙuri su saki abin da suke da shi su bi umarnin jagora. Ma mu tafi tare saboda rarrabar azzalumai kaɗai ke amfanuwa da ita. Saboda wannan shi ne insha Allah ta'ala muna fata Allah ya dunkula mu, ya haɗa mu, ya tabbatar da mu abu guda kamar yadda jagora yake son ganin mu.